Anwar ya yi wa likita sallama akan zai je gida, zuwa anjima zai dawo. Ko da Anwar ya taho, sai da ya biya ta unguwar shi Nabila lokacin gari ya fara haske sosai. Mutane duk sun fito, gidan ya ƙone murus, jama'a an taru sai jajantawa ake yi. Anwar yana zuwa ya fakin ɗin motarsa a wurin ya fito. Duba gidan ya shiga yi ta ko'ina, cikin ransa yana faɗin wannan gobarar haɗa ta aka yi, ba wutar NEPA ba ce. Dan ya ga gidan ko wayarin ɗin wuta babu da shi, sannan jiya ya ji warin fetur sosai a cikin wutar lokacin da ya zo. To waye wannan yake neman rayuwar bayan Allah? Tabbas sai ya saka an masa bincike sosai game da wannan gobarar. Shiga cikin gidan ya fara dube-dube ko zai samu wani abin da zai taimaka masa wajen binciken da zai sa a yi masa. Babu komai da ya gani sai wayar Nabila wacce take yashi a wani gefe daban. Sun koya zai ɗauka, idanunsa suka kai kan wata 'yar ƙaramar akwati. Hannunsa ya zura ya ɗauko ta ita ma, sannan ya fito abinsa. Motarsa ya shiga ya bar unguwar ya nufi gida. Junaid jikinsa ya ƙi daɗi, kullum cikin zazzaɓi mai zafi yake, gashi an yi an ya je asibiti ya ƙi zuwa. Ba shiri maminsa ta yi wa abbansa waya ta shaida masa halin da Junaid ɗin yake ciki. Faɗa ya shiga mata akan ya za a yi ba za ta kira likita ya duba masa yaro ba, za ta bar shi ya mutu. Nan ya ce yana hanya, jibi zai baro ƙasar Jamus. Zuwan su Hajiyar Dubai sau biyu duba shi, amma ko kallo ba su ishe shi ba. Shi abin da ya fi damun sama yawan mafarkin da yake yi akan Nabila tana kuka. Gashi wayoyinsa duka maminsa ta ƙwace masa su. Gashi an hana shi fita, duk da shi fitar ma ba ta dame shi ba saboda jikinsa. Yana cikin ɗaki yau ma kamar kullum sai ga maminsa sun shigo ita da dakto ɗin gidansu. Da ƙyar ya tashi, likitan ya duba shi. Magunguna ya bashi tare da cewa ya kamata ka rage damuwa domin jininka ya hau da yawa. Mami ta hau salati tana faɗin, yanzu Junaid, akan wannan yarinyar mara tarbiyya 'yar gidan matsiyata zaka kashe kanka? Tabbas baka da hankali, na yadda. Ka duba irin yadda Bahijja ke son ka, ta kasa sukuni tunda ta ji baka da lafiya, kullum tana hanyar gidan nan duba ka. Junaid ko kallon mamin nasa ya ƙi yi saboda baya son maganar su Bahijja da Hajiyarta. A haka likita ya gama duba sa ya yi musu sallama ya tafi. Anwar a falo ya samu hajiyarsa, ƙarasawa ya gaita cikin girmamawa. Amsa ta cike da kulawa kafin ta ce, wani aikin ceton rai ka fita yi tun dare haka, cikin dare haka? Murmushi Anwar ya shiga bawa hajiyarsa labarin komai ba tare da ya ɓoye mata ba. Tausayi ne ya kama ta, ita ma kuma ta jinjina wa ɗan nata akan irin ƙoƙarin da ya yi. Anwar ya gyara zama ya dubi hajiyar tasa ya ce, ina neman wata alfarma a gunki hajiyata. Murmushi ta tana duban sa tace, faɗi kowace irin alfarma ce, in har bata saɓa Allah da addini na ba zan maka ita. Anwar ya yi gyaran murya ya ce, ina so in an sallama su Nabila su dawo gidan nan da zama kafin mu ga yadda hali zai yi. Murmushi hajiyar ta yi sannan ta ce, duk yanda kace haka za a yi, my lovely son. Allah ya maka albarka ya tsare min kai duk inda kake. Murmushi Anwar ya riƙo hannun hajiyar tasa ya sumbace ta sannan ya ce, na gode, na gode, Allah ya saka, Allah ya sa mun uwa ta ga, na gode, na gode da Allah ya sa na samu uwa ta gari a fahari na. Allah ya ja min da ranki a duniya, na san na gama dacewa. Shafa kansa ta yi tana murmushi ta ce, burina guda ɗaya ne na ga aurenka tare da jikokina. Anwar ya yi dariya ya ce, kin kusa gani insha Allah hajiyata. Ta ce, Allah ya nuna mana, tashi ka je ka yi wanka, ga Hindu can na haɗa mana breakfast. Miƙewa yana cewa, dan Allah hajiya ki faɗa mata ta haɗa abin breakfast ɗin da yawa a kai wa mutan asibiti. Hajiya ta ce, to shi kenan. A can ɓangaren su Nabila kuwa sai wajen ƙarfe 1 dukkansu suka farka har Umman. Nursing ɗin da ke kusa da su ta je ta faɗa wa likitan, ta ce sun farka dukkansu lokaci ɗaya. Da sauri ya nufo cikin ɗakin, samun Nabila ya kusa da umman ta tamkar za ta shige cikin jikinta. Ɗaya gefen kuma Raihan ce ta yi zukuɗi tana jiran ganin ta inda innarta za ta ɓullo. Shigowar likitan ita ce ta sa Nabila ta miƙe daga jikin umman tata tana faɗin, likita, kaga umma na ta tashi ita ma, kuma ta ce min ba inda yake mata ciwo. Ita ma Raihan ba inda ke mata ciwo, ni ma haka. Yanzu in Nazlai muke so mu gani, tana wani ɗaki? Duban ta likita ya sannan ya ce, ku kwantar da hankalin ku, zuwa anjima sai a nuna muku ɗakin da take. Yanzu tana bacci ne kuma ba a son yawan hayaniya a kanta. Shiru suka yi su dukansu. Umma sai a lokacin ta ce, bawan Allah, yanzu gidan namu ya ƙone dukansa kenan.
Zama likita ya shiga kwantar musu da hankali tare da nuna musu su yi godiya da Allah da ya sa suka tsira, sai mutum guda ne ya mutu. Da sauri Nabila ta dube ta tana rawar murya ta ce, "Likita, kana nufin ka ce mana Inna Zulai ta rasu ita?" Ɗaga mata kai sannan ya ƙara da faɗin, "Allah ya kwananta ya ƙare, ko da wuta ko da babu wuta, dole ba za ta wuce wa'adinta ba." Kuka Raihan ta sa mai tsuma zuciya. Nabila ta rungume ta, ita ma tana kuka. Umma kuwa kasa magana ta sai hawaye da yake zubowa a idonta. Suna haka Anwar ya shigo da kayan abinci a hannunsa, ya sha wanka cikin wani farin yadi mai matuƙar tsada. Yana shigowa ƙamshin turaren sa ya cika wajen. Samun su yayi suna kuka. Da sauri ya ƙaraso ciki yana tambayar lafiya. Duban likitan ya ce, "Ba dai ka gaya musu mutuwar baiwar Allah nan ba?" Daga masa kai likitan ya yi alamar ya gaya musu. Sosai Anwar ya masa faɗa yana cewa, "Sai ka ce baka san aikin ka ba, ai da ka bari sun ƙara jin sauƙi sosai." Nabila ta ɗago da hawaye jage-jage ta ce, "Boyewar ba shi da wani amfani, ai wanda ya sanar mana yanzu a ba mu sallama, gwanda da ya sanar mana yanzu a ba mu sallama mu koma gida a mata sutura." Anwar ya matso kusa da su ya ce, "Kun ga kuma ba daɗi kuke ji ba, ya kamata ku ci abinci ko yaya ne kafin mu tafi." Dukkan su suka ce sun ƙoshi. Dole dole haka ya ƙyale su suka fito. A lokacin Anwar ya fahimci Umman Nabila na da matsalar rashin gani. Nabila na riƙe da hannun Umman lokacin an gama komai an sa gawar Inna Zulai cikin ambulance wanda Anwar ya ce su kai ta gidansu. Motar su Anwar Nabila suka shiga, dukkan su a baya suka zauna sai hawaye suke zubarwa, musamman Raihan wacce ta fara tunanin makomarta. Ganin ya ɗauki hanyar da ba ta gidansu ba yasa Nabila yin magana. "Bawan Allah, ina za ka kai mu? Na ga kai wata hanyar daban." Anwar sosai tambayar ta yi masa zafi, ai sai ta zuba masa ido ta ga ina zai kai su, inda har ta san ba sai da mutane yake ba. Shiru ya yi ba tare da ya ce mata komai ba har suka ƙaraso cikin gidansu. Masu gadi suka buɗe musu gate ya shiga da motar. Suna shiga harabar cikin gidan suka ga maza an cika, ga motar da ta ɗauko gawar Inna Zulai. Nabila riƙe da hannun Umma ta suka shiga bin Anwar a baya har cikin falon hajiyarsa. A nan suka yi tozali da gawar Inna Zulai. Na Raihan ta tafi da gudu ta faɗa jikinta ta saki wani kuka mai tsuma zuciya. Bayan an haɗa Inna Zulai an kai ta gidanta na gaskiya, Umman Nabila ta ce, "Nabila, ku tashi mu je gida tun wuri, ki gyara mana wajen da bai ƙone ba mu zauna." Nabila ta share hawayen idonta saboda tausayin umman tata da ta ji tabbas ta san Umma dan dai ba gani take ba, shi yasa bata ga irin yadda wutar ta musu barna ba. A fili kuwa Nabila ta ce, "To umma na, bari mu yi sallah sai mu tafi." Miƙewa Nabila ta yi ta nufi wata ƙofar wacce ta san ba sai ta tambaya ba, cikin ta toilet ne. Alwala ta yo sannan ta fito. Raihan ma ita ma alwalar ta yo suka tada sallah, sai suka idar sannan suka gaida matan da suke cikin falon. Nabila ta miƙe ta je wurin ummanta ta ce, "Umma ta tashi mu je ki yi alwala sai ki yi sallah mu tafi." Miƙewa Nabi umman ta yi, Nabila ta riƙe mata hannu har suka isa toilet ɗin ta yi alwala. Tunda suka nufi toilet kowa ya zuba musu ido cike da tausayawa tare da sakawa Nabila albarka. Hajiya Anwar sosai ta ji sun shiga ranta, musamman Nabila ta yaba da hankalin yarinyar sosai iya ɗan zaman da suka yi. Bayan umman ta idar da sallah ita ma gaisa ta da su Hajiya Anwar tare da yi musu godiya sosai. Miƙa suka yi, Nabila na riƙe da hannun ummanta. Daidai lokacin Anwar ya shigo cikin falon, ko da ya gansu a tsaye mamaki ya shiga yi cikin zuciyarsa ya ce, "To su kuma waɗannan ina za su je haka?" Bai gama tunani ba ya ji muryar su suna yin godiya tare da cewa za su wuce. Da sauri Anwar ya dubi Nabila ya ce, "Ina son na yi magana da Umma yanzu in ba za ki damu ba." Umma tana jin maganar su ta gane shi cewa shi ne. "Ɗan albarka, ba damuwa, faɗi duk abin da kake so faɗa. Dama yanzu nake shirin cewa Nabila ta kirawo min kai in yi maka godiyar ɗawainiyar da kake yi da mu, sai kuma ga ka. Allah ya biya ka mafificin alkhairinsa, mun gode sosai." Anwar ya ce, "Umma, ina so ki dawo ki zauna don magana tana buƙatar nutsuwa." Umma na jin haka ta ce, "Nabila, sama min waje ki zauna, ki zaunar da ni." Nabila kan kafet ta zo za ta zaunar da umman ta ta sauri Anwar ya ƙarasa riƙe hannun umman zai zaunar da ita kan kujera. Hannunsa ne ya haɗu da na Nabila, tuni ya ji wani shocking ya ratsa sa. Da sauri ta janye hannunta tana duban sa, shi ma ita yake duba da mayun idanunsa tamkar mai jin bacci. Da sauri Nabila ta kawar da kanta tana ɗagowa daga sunkuyon da ta yi. Zaunar da umman ya yi kan kujera sannan ya dubi ɓangaren da hajiyarsa take. Murmushi hajiyar ta yi masa tare da jinjina masa akan abin da ya ɗin.
Hajiya sallaman matan da ke gurin ta suka fita, ya rage daga ita sai Anwar da su Nabila. Jiya tana tashi daga bacci ta ga kiran wayar ƙawar ta, ta duba ta ga ƙarfe 1:30 na dare, ta mata kiran da sauri gaban ta faɗi, ta fara ƙoƙarin bin kiran, sai dai waya a kashe suke ce mata. Ta kira fi so 20, duk abu ɗaya suke maimaita mata. Miƙiya ta daga kan gado ta nufi toilet da niyyar yin wanka ta zo ta je gidan su Nabila. Hajiya Sara tuni labari ya same su ai gidan su Nabila ya ƙone musu, dan a majiyar da suka saka ya jiyo musu labari cewa yayi da su dukkan su sun mutu, babu wanda ya tsira. Ranar sosai suka yi celebration har da su shaye-shaye. Hajiya Zubair tana kan Hajiya Sara suna aikata aikin da suka saba. Hajiya Zubair ta ce, "Ni fa kin san wani abu, Sara?" Hajiya Sara ta ce, "Sai kin faɗa, Hajiyar Dubai." Hajiyar Dubai ta ce, "So nake na yi sauri na aura Junaid yarinyar nan Bahijja tun kafin a san shegiya ce ba ta da uba." Hajiya Sara da sauri ta tura Hajiyar Dubai, sannan ta ce, "Wai kina nufin ki ce Bahijja ce shegiya ce ba ta da uba?" Hajiyar Dubai ta ce, "Dalilin da yasa na baro garin mu kenan, saboda na yi ciki." Na Hajiya Sara ita ma ta shiga bawa Hajiyar Dubai labarin yadda ta gudu daga gidansu za a yi mata auren dole, sannan ta faɗa mata yadda suka haɗu da Alhaji Gali a wajen wani biki har ya gayyace ta kwana. Da ya ji daɗin ta maƙale mata har ta kai su da aure. Gashi ta sanadin wata banza yau ita ce ya rabu da ita har da wulaƙanci. Na suka ci gaba da tonawa junansu asiri yadda suka yi rayuwa. Amma ganin kowa ya fita sai su yasa ya gyara murya ya fara magana. "Umma, ina so ki yarda da ƙaddara mai kyau ko aka san haka. Sakamakon gobarar da kuka yi a gidanku ya ƙone dukkansa don babu gurin zama ko kaɗan. Ina so ku yi haƙuri ku zauna a nan gidan zuwa wani lokaci. In har kun amince to babu damuwa. Tun ɗazu Hajiya ta sa an gyara muku inda za ku zauna." Umma Nabila hawaye ta shiga yi, sannan ta ce, "A gaskiya bani da abin da zan ce maka sai dai Allah ya baka mace ta gari, in kuma akwai Allah ya baka yara masu albarka. Tunda nake bayan Junaid ban taɓa ganin yaro ɗan albarka ba irin ka. Allah ya saka ma iyayenka da alkhairi don sun iya haihuwa." Hajiya da sauri ta ce, "Amin ya Allah, na ji daɗin addu'ar da kika yi masa." Umma ta ce, "Tabbas kin yi dacen ɗa na gari tamkar yadda ni ma na yi dacen Nabila." Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce, "Allah sarki, Allah biya ta da mafificin alkhairi." Sannan ta dubi Nabila ta ce, "Ina fatan za ku ji daɗin zama da mu na wani lokaci." Murmushi ta yi ba tare da tashi komai ba. Raihan tana jikin Nabila sai lumshe ido take yi alamun tana jin barci. Hajiya ta dube ta ta ce, "'Yan mata, ke kuma ya sunanki?" Raihan ta ce, "Sunana Raihan." Umma ta ce, "Hajiya Anwar wacce ta rasu ita ce mahaifiya ga Raihan." Na Hajiya ta shiga wa Raihan nasiha mai ratsa zuciya sosai. Amma kuwa duk daga kan da Nabila za ta idan sa akan ta yake. Nabila duk ta fita ta koyi ta kasa sakewa. Ganin haka yasa Hajiya Anwar ta ƙwala wa Hindatu kira, ta ce ta raka su Nabila ɓangaren da aka gyara musu. To masu.